Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Jama'a, kuna ganin abin da nake gani? A to ku taya ni karantawa, na taho ne a nutse. Na leƙa cikin comment ɗin Samha. Sai na ga wata tana wata maganar da ban gane ba. Ku taya ni karantawa dai, handamin bone lalacewa. Me hakan? Me ake ciki ne? Wannan watan fa ta zo da alkhairi. A to Allah ya bamu kuɗin data.
Ana zargin jarumar Kannywood Samha M Inuwa za ta auri Sarki mijin Marwa Dalhat. A baya dai an hango wani faifan bidiyo da Samha M Inuwa ta wallafa a shafinta na TikTok tana cewa an yi magana da iyayenta kan aurenta, inda a wannan lokacin Samha M Inuwa ta nuna sadakin da aka kawo mata wanda ta riƙe a hannunta. A cewarta sadakin ya kai kusan dala 3,000 a kuɗin Amerika. Duk da Samha M Inuwa ta ce wanda zai aure ta baya Najeriya, yana Amerika, amma ta tabbatar da cewa ya tura wakilansa zuwa wajen iyayenta domin a sanya musu ranar aure. To sai dai a wannan karan an hango labari yana yawo cewa Sarki mijin Marwa Dalhat shine wanda zai auri Samha M Inuwa. Wannan batun dai ya girgiza kafafen sada zumunta, inda mutane suke tunanin cewa Samha M Inuwa wanda ya ta aura fitacce ne wanda aka san shi. Duk da ana ta zargin cewa ita kanta Marwa ɗin ta auri mijin wata ƙawarta ne, a wannan karan ma ana tunanin cewa Samha M Inuwa ce za ta auri Sarki. Sai dai labarin har yanzu mutane suna cece-kuce a kansa a shafukan sada zumunta.
Jama'a, kuna ganin abin da nake gani? A to ku taya ni karantawa, na taho ne a nutse. Na leƙa cikin comment ɗin Samha. Sai na ga wata tana wata maganar da ban gane ba. Ku taya ni karantawa dai, handamin bone lalacewa. Me hakan? Me ake ciki ne? Wannan watan fa ta zo da alkhairi. A to Allah ya bamu kuɗin data. Kai, don annabi kar ku daina. Wannan wani irin masifa ce? Kadai bebin ma na ji ana ta cewa bebin nata rara ne don an ji ta tsai ɗif da bikin nan ya zo. Ashe to Allah ya sa ba hakan bane dai, sharrin midiya ce. In ba haka ba wannan masifa zan iya kashe ta kuwa? Ba mu dai sani ba. Gashi nan dai ku karanta, ba sharri na yi ba. Bye.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.